Ya za a yi mutum ɗaya ya zama annoba a arewacin Najeriya, ku elders kun kasa yin komai? Ya za a yi yaro yaro mara ilimi, jahili, mutum ɗaya ya zama annoba a arewacin Najeriya, ya dinga ba wa 'ya'yanmu ƙwaya, yana sa suna shigo social media? Daga mutum ya ce baya yi, sai ya ce ku fito media ku zage shi. Daga ya nemi appointment a wajen mutum ba a bashi ba, sai ya ce ku shigo media ku zage shi, na ce ya bani appointment zan gan shi, yaƙi. Dole ne.
Tsakani da Allah, ina tare da wannan baiwar Allah 100%. Waɗannan abubuwa da suke faruwa sun yi yawa. Waɗannan abubuwa da suke faruwa sun wuce gona da iri. Haba 'yan arewa, haba 'yan arewa, haba al'umma. Ku dubi halin matsatsi da ƙunci da tsadar rayuwa da rashin tsaro da ake ciki a wannan ƙasa. Yanzu shi kenan mu mun sai da ƙimanmu, mun sai da mutuncinmu a kan kuɗin da ba zai ƙosar da mu ko ba zai gusar mana da ƙishin da muke fama da shi ba, ba zai gusar wa al'ummarmu da ƙishin da take fama da shi ba. Wai yau rayuwan da ake ciki shine idan jifa ya wuce kanka ya samu uban kowa a arewa, a Najeriya. Bahaushe musulmi wanda yake wato ainihin riƙo da addini, haba, haba jama'a. Ina magana ne yanzu akan abin da ya shafi masu addini, malamai. Hatta daga cikin masu addini wai suna ƙoƙarin bin hanya irin na waɗannan mutane. Hatta daga cikin masu addini, 'yan uwa, maslahan kansu da iyalansu suke dubawa, ba su duba maslahan maƙwabtansu, ba su duba maslahan jihansu, ba su duba maslahan al'ummansu. Yau fa jama'a, in ka kange 'ya'yanka da iyalanka, ka ba su abinci, ka ba su tarbiyya, idan ɗan maƙwabtanka bai samu tarbiyya da wadataccen abinci ba da rayuwa mai kyau ba, lalacewa zai yi, zo ya yaƙe ka da kai da iyalan naka da kake ganin ka ba su tarbiyya. Zai kuma shiga gidanka ya gurɓata tarbiyyar da ka ba wa 'ya'yanka. Yanzu rayuwar da ake yi kenan a al'ummarmu: kowa kuɗi, kowa kuɗi, kowa kuɗi. A bashi kuɗi ya sai da mutuncinsa, a bashi kuɗi ya sai da ƙimansa, a bashi kuɗi ya sai da addininsa, a bashi kuɗi ya sai da rayuwarsa. Tafiyan da ake yi fa kenan. Ka dubi waɗannan mutane, matasansu da tsofinsu da dattawansu da ake ganin kamar waɗannan suna da hankali, ashe su ɗin ma wawaye ne. Shekarunsu bai amfane su ba. Ana amfani da yara matasa, kamar yadda za ku ji wannan baiwar Allah take faɗa, suna da 'ya'ya, suna da mata, sun killata matansu, sun killata 'ya'yansu, sun kai su makarantu, sun zo mu 'ya'yan talaka suna ba su ɗan na data, ɗan na abinci, suna sa su suna cin mutuncin kowa akan mutumin da ya jefa ka a wani halin da kamata ya yi da dukkan ƙarfinka ka yaƙe shi wajen ganin ka kifar da shi, an samu wani wanda ake kyautata mai zato. Wallahi mu shiga hankalinmu, mu dawo cikin hayyacinmu, ‘yan uwa. Matuƙar a 2027 ba za mu koma hayyacinmu, mu nemi ‘yancinmu, mu roƙi Allah, mu mayar da duk wani kwaɗayi mu ajiye shi a gefe ba, to wallahi mun shiga uku. Amma yanzu al'ummar mu duk sun ruɗe. Ina ka fito? Neman kuɗi. Ina za ka je? Neman duniya. Me kake buƙata? Kuɗi. Duk wata ra'ayi da mutum yake kai, naira, naira, kuɗi wai ta sauke shi a kai. Kuɗi wai ta sauke shi a kai, ‘yan uwa. Ya je ya sai da rayuwansa, ya sai da iyalansa, ya sai da ‘ya'yansa, ya sai da matansa, ya sai da al'ummansa, ya sai da jinannakin al'ummansa. Jama'a, muna ganin abubuwan da suke ciki, ake ciki a wannan ƙasa. Har wata mata mara hankali, wawiya, ta fito tana cewa wai ai Najeriya wai akwai tsaro, wai ai Palestine da kaza, Isra'ila, ina ne babu tsaro a wurin? Saboda wawiya ne, bata san meye rashin tsaro ba, insecurity, bata san meye yaƙi ba, bata san yaƙi ba, bata san rashin tsaro ba. Saboda menene? Jahila ne ala ra'asi, jahila ne ta dukkan ɓangarori, ba ilimin addini, ba na zamani. Saboda haka jama'a, wallahi ina mana nasiha, ina yi mana nasiha da ni kaina da ku baki ɗaya. Wannan rayuwa, wannan kuɗi, wannan dukiya, duk abin da ka tara a nan duniya za ka mutu ka bar shi.
Duk abin da kake tutiya da shi, an ba ma wani ya tara fiye da naka, kuma ya mutu ya bari. Menene ya kamata mu nemi lahira, zaman da ka je ka yi kwanciyan sama da shekara 1000? A cikin shekara 40 ko 50 ko 60 ko 70 da za ka yi a duniya, ka yadda ka gurɓata wancan kwanciya da za ka yi na shekara 1000, ko cikin azaba ko cikin rahaman Allah? Ba za ka tsaya ka yi aikin da Allah zai ji kanka da rahamansa ya sanya ka a cikin aljannansa ba? Duniya, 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 duniyan da ba gurin zama ba ne. Misalin matafiyi ne ya tsaya a gindin bishiya ya sha wata inuwa ya wuce. Wannan shan inuwan ita ne rayuwar duniya? Haba 'yan uwa, wallahi mu yi ma kanmu faɗa, mu dawo hayyacinmu. Kada talauci da hauka. Talauci ba hauka ba ne, talauci jarabawa ne, kamar yadda dukiya yake jarabawa. In Allah ya ɗaura mana jarabawan talauci, mu riƙe, mu yi yadda da wannan jarabawan, mu tashi mu ci gaba da nema, mu ci gaba da addu'o'i. Kada mu zub da mutuncinmu, kada mu zub da ƙimanmu, mu dinga tufka muna warwarewa saboda wannan jarabawa. In muka yi haka, ba mu ci jarabawan da Ubangiji Ta'ala ya mana ba. Ko nawa aka baka, kurka sai da mutuncinka. Ko nawa aka baka, kurka sai da iyalanka. Ko nawa aka baka, kurka sai da al'ummanka. Domin an baka kuɗi ka tallata zalunci, to ka sai da al'ummanka, ka sai da iyalanka, ka sai da kanka. Shi yasa Malam Tijjani Guruntum ya ce in za a baka, a baka da reshen na biyan kuɗin fansa, domin wataran za ta zo kanka.
Media ku zage shi, na ce ya bani appointment zan gan shi, yaƙi. Dole ne? Ni na taba ganin ba jahilci ba, na taba ganin inda ake dole. Kwanaki na yi magana, na ce akan na samu wa Kannywood ci gaba, ya ce shi bai yadda ba, yadda wata ƙungiya, wata wani dan Kannywood ya samu alfarman gwamnati ba. Aka ce ƙarya nake yi, bakin ciki nake yi. Ga irin ta nan yanzu, ba wani alheri aka yi wa dan Kannywood din ba, ya fito ya fara zage-zage ko dan ayi wa wani dan Kannywood alheri. Kuma ai magana ku ce yana da ci gaban Kannywood, yana ƙauna Kannywood, ko ku sake kuna fitowa media kuna zage-zage, ana ba ku dan canji, ana ba ku 500, 300, kuna zagi mutane. Su su fito da 'ya'yansu, ba suna da 'ya'ya ba, ba suna da mata ba? Ya fitar da 'ya'yansa mana. Ya ɓoye 'ya'yansa, ya sa su a makaranta na masu kuɗi, ya ba su ilimi da ya kamata, ya ba su kulawa da ya kamata. Ya ɗauki 'ya'yanmu, matasanmu da ya kamata su ne nan gaba za su zama shugabanni, su zama gwamnoni, su zama ministoci, yana ba su ƙwaya, yana sa su fito media su yi zage-zage, su yi cin mutunci kamar irin ba wanda ya isa da shi a Najeriya. Ga irin ta nan, ga irin ta nan, ga abin da nake faɗi, ga abin da nake magana a kai. Wallahi, wallahi, manyanmu na arewacin Najeriya, wallahi a yarɗinku lokaci yayi da za ku tashi ku magance wannan abin. Let's do this once and for all. Wallahi ku magance wannan abin, wallahi ku magance wannan abin. Wallahi ina sake gaya muku, manyanmu 'yan arewa, wallahi manyanmu, ku duba matasan nan, su ne ya kamata su zama mana jagora gobe, amma su an bata musu rayuwa. Na reputation ba reputation mai kyau. Yanzu a cikin su wani ya girma ya zama yana so ya tsaya takarar gwamna ko ya tsaya takarar minista ko na ba a kawo irin wannan bidiyon da ya ɗora hoton mutum a pejin shi yana cin zarafi. In kana tunanin mutane za su manta, social media never forget. Duk abin da ka yi a social media ka posta, har duniya ta nade, har a daina amfani da data da social media, wallahi abin da yana nan. Ka zo ka girma, kana so ka yi aure, an fito da abubuwanka, 'ya'yanka sun girma, an nuna musu. Eh, za ka yi karatun ma, kana so ka zama gwamna ko minista, an ji an ɗauko tsohon bidiyo da kai kana zagi, kana ɗura ashar a social media. Tsakanin da Allah, ku yaran na matasa ba za ku girma ku yi hankali ba, ku san cewa mutane da suke sa ku ku yi cin zarafi da cin mutunci na ba ƙaunar ku suke ba? Sanata Barau Jibrin, na roƙe ka da girman Allah. This is the time da za a wanke, da za a gyara arewacin Najeriya. Wallahi in ka yafe, gobe wani sai yayi abin da yafi wani ga wani kuma babban arewacin Najeriya, kuma shi ma za a je a same shi a ce yayi haƙuri, kuma yayi haƙuri. Wallahi, wallahi, baban mu Sanata Barau Jibrin, inda ka ce ka haƙura ka yafe da wannan abin da aka yi maka, to wallahi gobe ba maki ƴaƴanka ko matanka wallahi za a iya wannan abin.
Huluna masu kyau 13,000 uku, 13,000. Duk inda kake a faɗin duniya za mu tura ma, bal a faɗin Najeriya za mu tura ma ba tare da ka biya kuɗin direba ba ko ka biya kuɗin waybill ko wani abu makamancin haka. Duk inda kake a Najeriya 13,000 ne, 13,000. Huluna da ake sai da su 20,000, sama da haka, 15,000, mun kawo muku su a naira 13,000. 13,000, 13,000, 13,000, 13,000, 13,000, 13,000. Kun ga, ku duba. Ku bibiye mu a wannan namba, zallan WhatsApp ne za ku yi mana magana, babu kira, babu kira, zallan WhatsApp. 13,000, 13,000. Kai screenshot ka turo mana kalan hulan da ta yi maka. 13,000, 13,000, 13,000, 13,000, 13,000 ne, 13,000 kacal, 13,000 kacal, 13,000, 13,000, 13,000. Huluna masu kyau 13,000 uku, 13,000. Duk inda kake a faɗin duniya za mu tura ma, bal a faɗin Najeriya za mu tura ma ba tare da ka biya kuɗin direba ba ko ka biya kuɗin waybill ko wani abu makamancin haka. Duk inda kake a Najeriya, 13,000 ne, 13,000. Huluna da ake sai da su 20,000, sama da haka, 15,000, mun kawo muku su a naira 13,000. 13,000, 13,000, 13,000, 13,000, 13,000, 13,000. Kun ga, ku duba. Ku bibiye mu a wannan namba, zallan WhatsApp ne za ku yi mana magana, babu kira, babu kira, zallan WhatsApp. 13,000, 13,000. Kai screenshot ka turo mana kalan hulan da ta yi maka. 13,000, 13,000, 13,000, 13,000, 13,000 ne, 13,000 kacal, 13,000 kacal, 13,000, 13,000, 13,000. Huluna masu kyau 13,000 uku, 13,000. Duk inda kake a faɗin duniya za mu tura ma,